الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, ma'abocin ni'ima da falala, da ya ni'imta mu da ni'ima ta rayuwa, sannan ya ƙawata wannan rayuwar da ni'ima mafi daraja, ita ce ni'ima ta imani. Muna kuma godiya gare shi da ya sanya mu daga cikin masu ƙoƙarin bauta masa bisa tafarkin sunnar annabinsa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ƙara haskaka mana wannan ni'ima da falalar zama cikin ɗaliban ilimi waɗanda suke neman sanin Allah da annabinsa. Wannan wa'azi da Sheikh Ahmad Abu Amina, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi mana dangane da rayuwa gaba ɗaya, wasiyoyi ne masu tsada daga wasiyoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan a ce a rayuwarka iya abin da ka koya kenan, wallahi ka koyi komi da komi. Saboda dukkan rayuwar nan, ribarta a ɓangaren addini da ribarta a ɓangaren rayuwa duk yana cikin wannan hadisin. Ka ci moriyar abubuwa guda biyar kafin kishiyoyinsu guda biyar su same ka, kuma dole sai sun same kan. Idan ka ga bai same ka ba, to baka samu ni'ima guda biyar ɗin ba ne kuma ka tabbata a kansu. Amma matuƙar ka samu kuma sun ɗore, to dole sai na biyunsu ya zo ya same ka, shine sauran guda biyar ɗin. Duk wanda yake raye, wallahi sai ya mutu. Kullu man alaiha fan, kullu nafsin za'iqatul maut. Sannan duk wanda yake samartaka, wata rana sai ya tsufa, sai dai in ya mutu, amma in dai yana raye, wallahi sai ya tsufa. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Sannan duk wanda yake ji da wadata, to akwai ranar da zai rasa. Kai, akwai ma rashin da ke cikin wadata wanda gara irin wadatar rashi wanda babu akan rashin da ke cikin wadata. Shine mutum yana da dukiya, amma dukiyar bata masa abin da yake nema ba. Dukiyar da ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, dukiyar da gashi yana da ita amma bata masa amfani ba, to gara ita akan wanda dama bai samu ba. To duk wanda ya samu dukiya sai ya samu rashi. Babban rashin da yake kan dukiya shine a nan ka same ta, kuma a nan za ka tafi ka barta. A yadda yau kana matsayin wanda ya fi kowa kuɗi a garinku, ko a ƙasarku, ko a nahiyarku, ko a duniyarku, duk waɗannan misalai da na faɗa, akwai waɗansu mutane a yanzu da haka suke. Yanzu wani a nan garin shi ya fi kowa wadata, wani a nan ƙasar shi ya fi kowa wadata, wani a wannan nahiyar shi ya fi kowa wadata, wani a wannan duniyar shi ya fi kowa wadata. Amma nan gaba kaɗan za a yi lokacin da ya fi kowa a duniya talauci, saboda yana da kuɗin, amma yanzu kuɗin ba nasa ba ne. Akwai lokacin da za a yi wanda mutum yana wannan duniyar bai barta ba, amma ga mala'ika ya zo za su tafi, kuɗin kuma suna nan, amma ba zai iya kashe ko kwabo ba wa kansa, balle ya kashe shi akan lahira. Me amfanin dukiyar da ba a yi amfani da ita ba kafin a rasa ta? Sannan ka yi amfani da damar ka kafin ka rasa damar. Duk wanda yake da dama, aro Allah ya bashi ita. To babban abin da za mu lura da shi a cikin wannan hadisi shine farkon hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce igtanim, ka ci gajiyar, ka ci moriyar, ka ci ribar waɗannan abubuwa kafin ka rasa su.
Abin da ake nufi da ganima shine ribar kafa. Duk wanda ya je yaƙi ba don ganimar ya je ba, ya je yaƙin ne domin neman lahira. Shi yasa Allah ya ce ku je jihadi saboda Allah, Allah zai ba ku abun da kuke nema, shine yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannat tajri min tahtiha al-anhar zalikal fawzul azim. Sai Allah ya ce wa ukhra tuhibbunaha. Akwai wani abun na ribar kafa, shine samun ganima, nasrun min Allah wa fathun qarib. Don haka waɗannan abubuwa da kake ji, ka yi ƙoƙarin cin ganima kamar yadda wanda ya je yaƙi yake ƙoƙarin ya tsakuri wani abun da zai yi amfani da shi ya more shi a nan duniya, ko kuma ya ci moriyar abun ya amfane shi a lahira. Yanzu gashi nan kamar muna farfajiyar yaƙin ne. Shine Allah, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce igtanim, ka ci ribar su. Idan ka ɗauki kowane ɗaya daga cikin waɗannan guda biyar ɗin ka auna da rayuwarka, baka buƙatar ayoyi da hadisai da aka yi ta ja ɗin nan, rayuwarka ma kaɗai ta ishe ka darasi, ko kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Ballantana an ja maka aya, an karanta maka hadisi. Yawan ayoyin da malam ya ja a cikin karatun nan ba zan iya lissafo su ba a yanzu. Yawan hadisan da ya ja ba zan iya lissafo su ba a yanzu. Amma in na barka a ƙwaƙwalwarka kaɗai ka auna, da ya ce rayuwarka kafin ka mutu, rayuwarka kafin ka mutu, ina so ka tuna da wani lokaci da za a yana zuwa, lokacin da mala'ika zai zo ka gan shi da idonka. Allah ce wa antum hina idin tanzurun. Akwai lokacin da mala'ika zai zo ka gan shi, sannan za ka iya ganin ‘yan uwanka da suke wurin, amma yanzu in ka tashi yin magana ba za ka iya magana da su ba, sai dai ka yi da wannan mala'ikan. Kana ganin su, amma ba za ka iya ganin su ka nuna musu alamar ganin ba, don ba ma za su gane kana ganin su ba, ko sun sa hannu ba za ka kyafta ido ba, amma mala'ika kaɗai za ka iya mai da hankalinka a kansa. Yaushe za ka bar wannan lokaci ya zo maka baka shirya masa ba? Shine rayuwarka kafin ka mutu. Ka ci moriyar lafiyarka kafin ciwo ya zo maka. Akwai lokacin da zai zo wanda wani ciwo zai zo maka, gashi kamar kana da lafiya, amma lafiyar ba za ta iya maka amfani ba saboda ka kamu da wani irin ciwo. Akwai wani bawan Allah da na sani, Allah ya ji kansa da gafara. Kafin rasuwarsa, wannan bawan Allah ya samu matsala ta baya iya motsi da hannunsa, baya iya kuma yin magana da harshensa, amma yana gani da idonsa garau, kuma yana ji da kunnensa garau. Amma ɗan lokaci ƙanƙani, wannan bawan Allah yana da wata wasiya da yake so ya faɗa mai muhimmanci, amma kuma yana gani kamar lokacin bai yi ba tukunna, shi yasa da bai faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ku manta ba, ya ce duk wanda yake son wasiya kar ya bari ya kwana biyu bai rubuta wasiyar ya sa a ƙarƙashin matashinsa ba. Wannan bawan Allah ya je asibiti, sai zama yana so ya faɗa, amma wanda yake so ya gaya wa bai samu zuwa ba. Sai ga wannan bawan Allah ya zo, shi yake gaya mun da kansa, ya ce na je na tsaya a gaban wani abin tausayi. Sai ya ce wa matarsa da take jinya, ki ce wane ya zo. Lokacin yana iya magana. Kafin wane ya hau abin hawa ya iso, wallahi harshensa ya karye. In ya zo magana sai dai magana ba za ta fito ba. Sai ya na nuna alamar akwai abin da yake so ya faɗa. To sai ta ce ba zai iya magana ba, hala harshensa ya karye, a bashi takarda mana ya rubuta. Wallahi aka bashi takarda, hannunsa ya kasa tsayawa ya riƙe alƙalami. Aka bashi ya kasa riƙewa. Aka miƙa masa waya aka ce ya yi typing, ya riƙe hannun yana haka. Wallahi ya kasa rubutawa kuma ya kasa faɗa a rubuta. Kuma ga magana a zuciyarsa, yana ganin su sai ya fara kuka yana girgiza kansa. Wannan shine hayataka qabla mautika. Wannan bawan Allah ya mutu? Bai mutu ba. Tun a duniya ka gane amfanin Rayuwa ka gane amfanin lafiya. Wannan harshe da yanzu nake magana da shi, wallahi akwai lokacin da zai zo wanda ba zan iya magana da wannan harshen ba kuma ina da rai. Wannan dama ce da kake iya faɗa, ka buɗe bakinka. Sai Allah ya ce idan za ka yi magana ka faɗi alheri, akwai lokacin da zai zo wanda alherin ma ba za ka iya faɗa ba balle sharri. Ka ci moriyar lafiyarka kafin ciwo ya zo maka. Ciwon da ba zafi yake ji ba fa shi yanzu. Ba wani wuri ne ya sa ba jini ke fita a jikinsa ba, yana kwance lafiya ko an zaunar da shi ba zai iya rubutawa ba kuma ba zai iya magana ba.